Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan bidiyon. To kafin mu shiga bidiyon, muna gabatar muku da wannan channel. Wannan channel ita ce channel ɗin da ta ɗau nauyin wannan bidiyo da muka kawo muku. Kuma wannan channel ɗin tana kawo bidiyo masu ƙayatarwa, tana kawo bidiyo wanda mutum zai samu kuɗi online, kuma tana kawo bidiyo yadda mutum zai yi editing ɗin bidiyo da sauransu. Wannan channel dai tana kawo abubuwa masu matuƙar amfani, kuma website ɗin da ake kawo a cikin wannan channel ɗin masu ƙayatarwa ne, masu amfani ne, ana dacewa da su sosai da sosai. Saboda haka muna roƙon alfarmar da ku shiga ku danna subscribing a wannan channel ɗin domin ku ƙara mai wannan channel ɗin ƙarfin gwiwa wajen kawo muku sababbin shirye-shirye. Idan ka shigo wannan channel ɗin kamar haka, sai ka zo ka danna wannan alama ta subscribing kamar haka, sannan sai ka taɓa alaman ƙararrawa. Bayan ka taɓa alaman ƙararrawa, sai ka taɓa all kamar haka, ta yadda za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryen wannan channel ɗin. To kuma za mu ajiye muku link na wannan channel a description na bidiyon wannan bidiyon ɗin. Idan muka garzaya cikin channel ɗin gadan-gadan, za ku ga irin bidiyon da suke gabatarwa. Kamar nan yanzu kuna ganin wannan duk bidiyo ne da suka shafi wannan channel ɗin. Saboda haka ku je ku danna subscribing, ku ƙara mata ƙarfin gwiwa. Mun gode. Yanzu za mu shiga bidiyon kai tsaye. To bidiyon mu na yau bidiyo ne akan wani website wanda za ka iya samun kuɗi a cikin wannan website ɗin, wanda wannan channel da muka yi muku bayanin ta ɗau nauyin wannan bidiyo. Yanzu ga shi za mu zo mu shiga mu nuna muku yadda za ku yi rijista da wannan website ɗin. Yanzu ga shi idan ka shigo kamar haka, yanzu za mu je mu danna rijista. Idan muka danna rijista, sai ka zo zaɓin farko, sai ka sa username naka. Yanzu ga shi muna sa suna. Bayan ka saka, sai ka zo ƙasa, sai ka sa number wayanka. Bayan ka sa number waya, a misali za ka sa number wayanka full, sai ka sauko ƙasa ka sa password naka. Gashi kamar haka kuna gani. So bayan ka sa password naka, a nan da kuke gani ga wani number, in kuka duba can za ku ga gashi nan wannan rubutun, za ku rubuta shi a inda a daidai wannan gurin ɗin da kuke gani. Daidai abun da kuka gani a nan shi za ku rubuta a cikin wannan gurin ɗin. In kun gani da manyan baƙi ne ma, duk abun da ka gani ka ga da babban baƙi da ƙaramin baƙi, to wanda ka ga aka nuna ma da babban baƙi ka sa shi da babban baƙi, wanda aka nuna ma da ƙaramin baƙi ka sa da ƙaramin baƙi, in number ne ka sa number. To ta haka ne za ka samu shiga tsarin wannan website ɗin. A nan kuma link ɗin wanda ya turo ma, akwai wani code da za ka yi amfani da shi, wanda idan ka sa ka ba mutum link naka, wannan code ɗin zai fito a gurin. Saboda ba link muka shiga ba yanzu, shi yasa bai fito ba. Amma kai in ka tura ma wani link naka zai fito. Kuma za mu nuna muku duk yadda za ka je ka sa link naka, da yadda za ka shiga ka yi withdraw a cikin wannan, da kuma yadda za ka je ka yi musu liking su biya ka kuɗi a cikin wannan website ɗin. So ku biyo mu sannu a hankali a cikin wannan bidiyon. Insha Allahu za ku ji daɗinsa, domin wannan website ɗin ni na yi amfani da shi kuma na yi withdraw na kuɗi, kuma har yanzu ina nan ina samun kuɗi a cikin wannan website ɗin. Yana da hanya kashi biyu. Akwai wanda za ka bi domin ka rinƙa samun kuɗi a kowane rana ba tare da ka sa kuɗi ba. Akwai kuma wanda za ka bi ka rinƙa samun kuɗi, shi ma za ka sa kuɗinka ka rinƙa samun kuɗi. To abun da ya bambanta da sa kuɗi da rashin sa kuɗi shine, idan ka sa kuɗinka za ka rinƙa yi musu liking a Instagram nasu har na tsawon kwana 60, kuma kowane liking in ka sa kamar 1,600 da naira 80, za ka rinƙa yi musu liking sau uku a rana, kuma za ka rinƙa samun kowane liking ɗaya kana da naira 28, wanda ta haka za ka iya tara kuɗinka. Idan ka yi calculation, in ka samu naira 5,000 ne a wannan kwana 60 ɗin. Wanda kuma duk lokacin da ka tashi cire kuɗinka, ba sai ya kai wannan kwanakin ba, matuƙan kuɗin ya kai naira 200 za ka iya yin withdraw. In kana so za ka iya bari ya kai kwanakin. Yanzu ga shi mun yi linking mun shiga cikin wannan website ɗin. In kuka duba a nan balance nawa ne, gashi nan na yi withdraw dama, ga abin da ya rage, kuma ina ci gaba da yi musu liking, ina samu a wannan website. To za mu nuna muku yadda za ka je ka seta, ka sa account number ka da sauransu domin ka je ka yi withdraw da duk dai wani abun da ya kamata. In kuka bi mu a hankali duk za ku fahimta a cikin wannan bidiyon mai albarka. To gashi yanzu muka danna muku kamar nan, za ku ga irin kuɗaɗen da ake samu a ciki. Kuma nan in ka zo ka shiga za ka ga wanda ka gayyata cikin wannan website ɗin. In kuka duba gashi nan, yanzu kuka duba daga sama can za ku ga gashi nan a nan an yi withdraw a wannan website ɗin 28,000, 28,000 da naira 4. Idan kuka duba daga can sama ga total kuɗi akwai 183,600 da naira 56. So gashi nan ga mutanen da na yi referral. Wannan website yana da matuƙar amfani kuma confirm suna biyan kuɗi. Kar ku bari a bar ku a baya. To yanzu za mu je in za ka cike, za ka sa account number ka da sauransu. In ka taɓa wannan gurin zai nuna ma guri ka zo kamar haka, ka shiga account information ɗin nan sai ka danna. Bayan ya buɗe ma kamar haka, a sama can za ka saka account number ka ne. Sai ka zo zaɓi na biyu nan, sai ka zaɓi sunan bankin ka. Gashi za ka taɓa nan zai nuna ma bankuna, sai ka zaɓi sunan bankin ka. A ƙasa sai ka sa sunan da ka buɗe account da shi. Zai nuna ma guri za ka danna saving ma. Bayan ni na riga da na cike ne shi yasa bai nuna min wannan gurin ba. Kana gama sawa zai nuna maka inda za ka danna saving, ka yi saving nashi. Yanzu in muka fito, misali mun je mun seta kenan, sai mu dawo baya kamar haka kamar yadda kuke gani. To wannan gurin wani password ne na cire kuɗi. Za ka saka shi a nan da kanka, ka tabbatar ba za ka manta shi ba. Idan ka saka wannan password ɗin, idan ka zo yin withdraw ɗin kuɗi, su za ka je ka danna sai ka yi withdraw. Gashi nan a nan kamar haka. Za ka zo ka sa password ɗin a nan misali, sai ka danna ka saka lambobin da ba za ka manta ba, su kai namba shida, su kai kamar namba guda shida hakan nan, sai ka saka su. Gashi nan idan ka saka sai ka sauko ƙasa ka sake maimaita wannan lambobin ɗin, sai ka danna submit ɗin nan. Kana dannawa shi kenan ka riga da ka yi saving nashi, ya riga da ya zauna. In ka tashi yin withdraw za su nuna maka ka sa wannan password ɗin da ka sa a gurin kafin nan ka cire kuɗi. To gashi nan yanzu kuna lura dai kuna bi a hankali za ku gani duk yadda muke yi. Haka ne za ka yi setting wannan website ɗin. To gashi kamar yadda kuke gani yanzu za mu danna wajen yin withdraw. In ka tashi withdraw nan za ka danna zai kawo ma guri kamar haka. Sai ka zo ka danna withdraw. Gashi nan in ka danna zai nuna ma guri kamar haka. A nan za ka saka adadin kuɗin da za ka cire daga cikin wannan website ɗin. Sai ka rubuta misali kamar 5,000 hakan nan idan za ka cire 5,000 sai ka rubuta 5,000 a nan. To in ka sauko ƙasa nan bayanan ka na banki ne gashi nan na sete. A nan kuma sai ka zo sai ka sa wannan password ɗin da na ma bayani a kansa a baya. Misali sai ka sa shi a nan kamar haka. Oh sorry, ina ƙara rubutu a kan kuɗin kuma sai ka sauko ƙasa ka zauna sai ka sa wannan password ɗin. To kana gama sawa sai ka ja ƙasa. Kun gani gashi nan daga ƙarfe 11 za ka iya yin withdraw a wannan website ɗin. Daga ƙarfe 11 za ka iya withdraw. Kuma in ka yi withdraw, in ka cire kuɗi da ƙarfe 11 nan gobe daidai wannan time ɗin zai sauko ma kuɗinka. In bai sauko ba zuwa 44 hours ne, kwana 2 kenan, yayi yawa kwana 2. Sai ka zo ka danna submit a nan shi kenan ka yi withdraw, kuɗinka zai shigo. To gashi nan kamar yadda kuke gani nan inda na yi musu aiki ne su kuɗin da suka tutturo mini. To sannan kuma yanzu ga referral link naka nan, in za ka tura ma wani link ya yi register wannan za ka kwafa. Gashi kamar haka yanzu kun ga na yi kwafe shi ya nuna min successful na kwafe shi. Sai ka je ka tura ma wani, in ma ta WhatsApp za ka tura, in abokinka za ka tura ma yayi, sai ka tura masa ya yi register da wannan website ɗin ta link naka. To gashi kamar yadda kuke gani nan shine in za ka yi register da kuɗi, ma'ana za ka sa kuɗi akwai na 500 da naira 80 wanda za ka yi shi kuma na kwana 10 ne za ka rinƙa dannawa. Sau biyu za ka rinƙa dannawa a rana. To in kuka sauko nan shi kuma wannan ɗari Bari mu nuna muku na ƙasan, gashi nan, nan na 500 ne. Za ka yi sau 10 na tsawon kwana 10, kai za ka rinƙa dannawa sau biyu a rana. Shi ne na farko kenan in ka sa kuɗinka kenan. In ba ka sa kuɗinka ma, wancan ɗin shi ma tsawon kwana 10 ne za ka yi. To wannan shi kuma shi 1,600 da naira 80. Shi kuma za ka danna sau uku a rana, za ka yi liking sau uku. Kowane liking ɗaya kana da ₦28, wanda za ka yi kwana 60 kana liking ɗin sau uku. Ka buga naira ɗaya, ₦28 sau uku, ka buga na kwana 60 sau 60. In ka buga sau uku ya baka, ka buga sau 60, nawa za ka samu? Za ka yi 5,000 da wani abu. To gashi nan dai hawa hawa, sai wanda mutum ya so ya yi. Wannan in kana da ra'ayin ka sa kuɗinka ka yi ne za ka yi. In baka da ra'ayin ka sa kuɗinka ka yi, za ka yi amfani da na free. In ka gama shi kenan, sai ka nemi wani hanyar ɗin. Amma in kana da hali, ka iya ka sa ko 1,600 nan ka yi amfani da wannan website ɗin, domin za ka ci riba a cikinsa. Kuma liking ne kawai za ka yi musu a cikin Instagram, sai ka zo ka yi screenshot. In ka yi liking, za ka yi screenshot, za ka zo kuma sai ka tura musu ta nan, wanda za mu nuna muku yadda za ka yi wannan ba tare da ka sha wani wahala ba. To muna dai ƙara tuna muku wannan channel ɗin YMD Hausa TV ita ce channel ɗin da ta ɗau nauyin wannan bidiyo. Kar ku manta ku je ku ziyarci wannan channel ɗin domin ku danna subscribing, ku ƙara ma wannan channel ɗin ƙarfin gwiwa wajen kawo muku sababbin shirye-shirye. To kamar yadda kuke gani, yanzu za mu nuna muku yadda za ka je ka yi aiki a wannan website ɗin. To gashi nan kamar haka, za ka zo ka danna ka shiga. In ka shiga, misali in za mu yi login mu shiga. Yanzu gashi nan ya buɗe, sai mu zo mu danna wannan guri, gashi nan alama, sai ka taɓa wannan gurin. Bayan ka taɓa, sai ka zo ka taɓa wannan gurin ɗin, gashi nan, sai kai ka Instagram, sai ka yi liking, sai ka yi screenshot, sai ka zo ka danna wannan gurin, sai ka ɗauki screenshot zai kai sai ka sa, sai ka danna submit. Shi kenan, ka yi musu aikin a wannan website ɗin. To idan ba na kuɗi ka yi ba, sau biyu za ka yi a rana. In na kuɗi ka yi kuma, yana nan kashi kashi, sai da mutum ya so. A nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Mun.